Littafin Attaura sai ya ajiye, sai kuma gobe. Gobe ma haka yake, kullum aikinsa kenan. Sai Allah ya ce, to saboda wannan abin da yake yi, duk laifukan da yi na yafe mar, kuma shi ɗan aljanna. To kaga idan ka duba son annabin, annabin bai bayyana a zamanin shi ba, amma ya nuna yana son shi ta kafin yanzu. Wannan sai ta sa sai Allah ta'ala ya kaunaci wannan bawa, ita ya sa shi cikin auliya. To kaga wannan kadai zai iya nuna mana ashe son annabi wani abu ne mai tsada. Sannan son annabi sallallahu alaihi wasallam ana fifita shi akan duk wata soyayya. Duk wani abu da kake so, to sai ka fifita son annabi akan duk wani abu da kake ƙaunar shi. ‘Ya'yanka ne, matanka ne, iyalanka ne, hatta babanka da ya haife ka, hatta mahaifiyar da ta haife ka, sai ka fifita son annabi akan son su. Ba dubi girman iyaye, ka dubi girman uba, ka dubi girman mahaifiya. Duk inda Allah ta'ala ya yi magana akan kore shirka, to abin da zai kawo na biyu sai kawo nuna girman iyaye, haƙƙin iyaye. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce wa bil walidaini ihsana. Kaga da ya kore shirka ya kawo bautar Allah, sai ya ce wa bil walidaini ihsana, game da iyaye biyu a kyautata musu. Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Nuna girman iyaye bayan kore shirka da tabbatar da bautar Allah. Allah ya ce qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Ka gaya musu ku zo in karanta muku abubuwan da Allah ya haramta muku, kar ku haɗa Allah da abokin tarayya wurin bauta, sai ya ce game da iyaye biyu a kyautata musu. Sai Allah ya ce wa qadai rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Allah ya yanke hukunci kar a bauta kowa sai shi kadai, sai ya ce game da iyaye biyu a kyautata musu. Sannan da ya kawo magana akan iyaye sai ya ce anishkurli wali walidayka, ka gode mun, ka gode wa iyayenka biyu. Ka duba, ka gode wa Allah sannan ka gode wa iyayenka. Anishkurli wal walidayka. Sannan ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allah ya ɗauki yaddar shi ya saka a cikin yaddar iyaye guda biyu, ya ɗauki fushinsa ya sa a cikin fushin iyaye biyu. Sai manzon Allah ya ce ridallahi fi ridal walidaini, yaddar Allah tana cikin yaddar iyaye guda biyu. Idan iyayenka sun yadda da kai, to Allah ma ya yarda da kai. Sannan sai ce wa suqtullahi fi suqtil walidaini, fushin Allah yana cikin fushin iyaye biyu. Idan iyayenka suka yi fushi da kai, to Allah ba zai bincika ba, shi ma sai ya fushi da kai. Kaga wanda yana nuna mai girman matsayin da Allah ya wa iyaye. Shi yasa ba sai a wani hadisi manzo Allah ya ce aljannar kanta tana ƙarƙashin digadigan iyaye guda biyu. In ba su daga ƙafafunsu ba, bayan da za a yi ka shiga aljanna. Sannan iyaye biyu su ne kaɗai waɗanda ko kafirai ne wajibi kai musu biyayya. Birrul walidaini walau kana kafiraini. Iyayenka biyu ko da kafirai ne dole kai musu biyayya. Sannan ko a gado, idan mutum ya mutu, matuƙar mahaifinsa suna nan, to ba wani wanda zai rako ya ci gado in iyaye suna nan, in ba matarka ko 'ya'yan da ka haifa ba. Ɗan uwanka na uwa ɗaya uba ɗaya, mahaifinka zai iya kore shi daga cikin gadonka saboda girman matsayin da Allah ta'ala ya wa iyaye. To amma duk da haka, duk da girman iyayen nan, duk da matsayin da Allah ya ba su, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wallazi nafsi biyadihi La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Ina rantsuwa da ubangijin da raina ke hannun shi, ba ku da imani, imanin ku ba zai cika ba sai na zanto mafi soyuwa a gurin mutum fiye da baban da ya haife shi, fiye da baban shi, fiye da 'ya'yan da ya haifa. Sai da manzon Allah ya rantse ba, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Wallahi imanin ɗayan ku babu shi sai na zanto mafi soyuwa a wurin shi fiye da baban da ya haife shi, fiye da baban da ta haife shi, fiye da 'ya'yan da ya haifa. A wani hadisin ya ce wannan sai ajma'in, fiye da mutanen duniya gaba ɗaya. Yanzu duk taron nan namu muna son junanmu, muna son kanmu. Kowa ka taɓa nan yana son ɗan uwan shi. Yanzu a nan baka buƙatar wani abu ya taɓa kowa, ko allura ko ƙaya ba za ka so ya soki kafar wani ba a nan saboda ƙauna da soyayya. To amma in aka zo janabin son annabi, sai ka ji kana son annabi fiye da kowa a nan, sai ka ji kana son manzo Allah fiye da komai, sai ka ji kana son manzo Allah fiye da mutanen duniya gaba ɗayansu. Sannan ka zo ka ji kana son manzon Allah fiye da rayuwarka, ranka na jikinka ɗin nan, ka ji kana son annabi fiye da shi. Fadainahu bil arwahi law kana yubtada. Sabai sun kai matsayin da za su iya fansar ran manzon Allah da rayukansu gaba ɗaya. Shi ya saka idan annabi ya kira sahabi, da ya kira sahabi sai ka ji sahabi ya ce labbaika wa sa'adaika ya rasulullah, fidaka abi wa ummi. Ba wai an kira sahabi ya ce na'am ba, a'a, labbaika ya rasulullah, amsawarka ya manzon Allah. Sai ce fidaka abi wa ummi, ya rasulullahi, fansarka uwata da ubana, wadda ta haife ni da wanda ya haife ni, ya rasulullahi, zan iya miƙa su in fanshi rayuwarka ya rasulullah. Haka sahabbai suke wajen ƙaunarsu da manzon Allah. Sannan wannan ta sa su sahabban kansu, idan ka duba da suka tafi a tafiyarsu, sai suka gane a'a, ashe zama da shi ɗin ba wani abu ne mai tsada a ce sun yi zamani da manzon Allah. Shi saka annabi a dunkule ce khairul quruni karni, mafi alkhairin jama'a kaf kaf jama'a, ba jama'a mafi alkhairi kamar jama'a da na fito a cikin su, inji manzon Allah. Khairul quruni karni. Shi saka sahabi a rayuwarsa ba abin da yake ƙauna yake so kamar ya jiga shi ga annabi. Akwai sahabin da aikinsa kawai in zai zo fadar manzon Allah sai ya zubo ruwa a cikin yar butar shi, sai ya zo gurin manzon Allah har ya daidaici daidai inda annabi ya fi juyawa in yana buƙatar wani abu, ya haddace kawai a gurin yake zama. Da ya daidaici annabi ya buƙaci ruwa, sai ya fito wannan butar tasa ta duma, sai ya miƙa annabi ruwan. Da ya miƙa manzon Allah ruwan, annabi sai amfani da ruwan. Ashe hakan ya sa Allah yana jin daɗin abin da sahabin yake yi, shi ma annabi yana jin daɗin abin da wannan sahabin yake yi. Ana nan wata ran sai annabi ya kira wani ya ce taso ka zo gabana ka zauna. Wannan sahabin ya taso sai zo gaban manzon Allah ya zauna. Da Allah dan uwa ka suranta abin, ka rinka ɗauka kamar ga ka kana gani. Wannan sahabin ya taso ya zauna gaban manzon Allah, ga annabi a zaune, ga sahabin a zaune. Sai manzon Allah ya ce mar salni, ka roƙe ni duk abin da kake buƙata. Salni, roƙe ni. Masu cewa ba a neman taimakon annabi ko ba a neman wani abu gurin annabi sun jahilci annabi ne. Gashi manzo Allah a wani hadisin ya ce idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. To yanzu gashi abin ya zo gaban manzon Allah, annabi ya ce sahabin nasa salli, roƙe ni, ka roƙe ni. To yanzu ka kaddara kai ne ko ni a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce maka wane, ka roƙe ni duk abin da kake buƙata in baka. Da Allah a tunaninka kai me za ka roƙa a gurin manzon Allah? Yanzu kowane ɗaya ya shiru, ya yi tunani, ya ƙure tunaninsa, gashi a gaban annabi, annabi ya ce masa wane, Roƙe ni, ka roƙe ni duk abin da kake buƙata a duniyance ko a lahirance. Da Allah, me za ka roƙa? Ka ƙure tunaninka kawai. To yanzu shi wannan sahabin da yake gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salli, roƙe ni. Wannan sahabin abin da ya roƙa gaban annabi sai ya ce as'aluka murafaqataka fil janna. Ya rasulullahi, roƙon da nake so, abin da nake buƙatar ka bani, ya rasulullahi, ina son kawai ranar kiyama idan aka shiga aljanna, ga mu a cikin aljanna, duk inda nake, ya rasulullahi, ka sa a kawo ni in zauna gabanka kamar yadda nake zaune yanzu a gabanka. In ji wannan sahaban, as'aluka murafaqataka fil janna. Sai annabi ya ce masa awa gaira zalik, ba za ka roƙi wani wannan ba? Sai ce huwa zaka ya rasulullah, in na samu wannan an gama, duniya da lahira buƙatar ta warke. Sai manzo Allah ya ce an baka, tukuicin ka shine ka yawaita nafilfili cikin dare. To da Allah ka dubi wannan sahabi, me ya roƙa a gaban manzo Allah? Bukatar shi ya zauna ga shi ga annabi hatta a cikin aljannar. Sahabi in ya ji bai samu annabi ba, to gani yake aljannar kamar babu ita. Ga su suna tare a duniyar, to amma fa shi a lahira ba so yake ji ga shi ga annabi. To haka su suka gane girman matsayin da Allah ta'ala ya wa annabi, haka suka gane. Akwai sahabin da shi kuma kullum ramewa yake, kullum ramewa yake. Ranar sai annabi ya kira shi ya ce me yake damun ka ne kana fadawa kana ramewa? Rashin abinci ne ko rashin kuɗi ko me? Ya ce ba ɗaya. Sai annabi ya ce to me ke ramar da kai? Wannan sahabin sai ya ce ya rasulullahi, abin da yake sa nake ramewa, idan na shiga gida duk abin da nake zan yi maza in ƙare in fito in zo gaban kan zauna in kalle ka in ji daɗi, in ganka in ringa jin daɗi a jikina da zuciyata da komai nawa. In ina ganin ka bana tunanin komai da kowa. To amma in na tuna abu ɗaya sai in ji in na sa abinci a gaba bana iya ci, in na zuba ruwa a kofi na ɗaga bana iya sha in koshi. Menene? Sai ce ya rasulullahi, na san wata ran za mu bar duniya kamar yadda kake gaya mana. To ko da an shiga aljanna, na san cewa kai kana can daraja maɗaukakiya tare da annabawa, ni kuma ina can gidan ƙasa. To in na tuna wannan a aljannar, gashi mun shiga aljannar amma ina can ƙasa ya rasulullahi, kai kuma kana can ƙololuwar daraja. Da na tuna wannan sai in rufe abincin, sai in ji ba zan iya cin abincin ba. Sai manzo Allah ya ce wannan ce damuwar ka? Yace eh. Sai ya ce to sha hurumanka, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. A wata ruwaya ya ce anta ma'a man ahabbta, kana tare da mutum da kana so. Hatta a lahira aljanna ma muna tare da kai. Sahabbai suka ce ba mu taɓa jin rana mafi daɗi a cikin ranaku da muke tare da annabi kamar wannan rana ba. Daga nan Allah ya saukar da aya ta ƙarfafa wannan maganar, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Sai Qur'ani ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Sai ya ce zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, to ranar alkiyama yana tare da su. Ma'allazina an'ama Allahu alaihim, wanda Allah ya musu ni'imar nan suna tare, minan nabiyina, duk annabawa, wasiddiqina, da siddiqai irin su Abubakar, wa shuhada, da shuhada irin su Sayyidina Hamza sayyidu shuhada, wa salihin, da sauran managartan bayi, ingantattun bayi. Ranar kiyama duk wanda ya so Annabi Muhammadu to yana tare da su. To ka dubi irin wannan, hatta annabawan kansu idan aka tashi kiyama, duk ba annabi babban tunaninsa shine ina zai hango liwa'ul hamdi, ina zai gano tutan nan guda ɗaya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya ganta to ba ta annabtarsa yake ba, a'a, zai garzaya ne ya tafi gurin wannan tutar, ya san annabi yana gurin, ya san da ya je gurin annabi ya sha. Shi ya saka da kansa annabi ya ce ma min nabi'in yawma izin adamun faman siwahu illa tahta liwa'i.
A ranar kiyama ba wani annabi, tun daga kan Annabi Adamu ka ɗebo har zuwa ƙasa ka ƙare annabawa duka, ba fa manzanni 310 ba, a'a, ba ulul azmi guda shida ba, a'a, annabawan Allah 124,000. Manzo Allah ya ce duk annabin da ya daga ke tun daga kan Annabi Adam har ƙarshen annabawa, illa tahta liwa'i, suna ƙarƙashin tuta ta, inji annabi, suna ƙarƙashin tuta ta. To haka Allah ya zaɓi annabin ya bashi wannan matsayi, kuma sai ya sa duk wani mai ƙaunar ya ga ya rabauta duniya da lahira shine sai ya rabe shi. In baka raba annabi ba yadda za a yi kai daraja. To shi ya saka a fagen so da ƙauna sai ka ji kana sa annabi fiye da kowa, sai ka ji kana sa annabi fiye da babanka, fiye da babarka, fiye da 'ya'yanka, fiye da dukiyarka, fiye da komai naka, sai ka ji kana sa annabi. To shi ya saka 'yan uwa, lalle a fagen son annabi ba a yi da wasa, a'a, da gaske ake yi. Shi ya saka maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam ba da komai ya shiga gaban rijalu ba, ya shiga gaban rijalu ne da me? Da son manzon Allah, da son annabi ne shiga gaban duka. Shi kuma a soyayyarsa da gaske yake yi, yasa sai ka ji ya ce fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka, falastu wa lastu ara fil kauni shay'an uhibbuhu siwa al-Mustafa al-Mahmud fika wa indaka. Shekul Islam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zati na gaba ɗaya, wa ruhi wa nafsaha, da ruhun da nafsun duka. Zaka ce ruhu da nafsu shine dan adam. In aka ce da ruhu da nafsu, zatin ma wani abu yake zama. To sai Shehu ya ce da zatin gangan jikin da ruhin da nafsun duka. Shehu yana so ya nuna mana ne daman can shi kansa ɗin ba na kowa ba ne, a'a, na Annabi Muhammadu. Fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha, da zatun da ruhun da nafsun duka, sai ya ce daman na Annabi Muhammadu. Sai Shehu ya ce wa ahali, iyalan gidana, duk iyalaina, matan Shehu gaba ɗaya da yayin Shehu 75, kamar yadda malamai suke gaya mana. Sai ce iyalan nan nasa rankace kaf, wa ahli wa auladi. Sai Shehu ya ce dukka ba na Barhama ba ne, na Annabi Muhammadu. Sai Shehu ya haɗo, sai ya ce wa man bi masaka, a bi duniya duk inda masoyina yake a tattaro min shi. Aka haɗa kan masoya Shehu gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Sai Shehu ya ce to ku yi haƙuri, kuma duka yanzu ba na Barhama ba ne, na miƙa ku ga Annabi Muhammadu. Wa man bi tamassaka, duk wanda ya ce nawa ne shi, to na ba Annabi. Sai muka ce Shehu mun badu, mun badu, kyauta ta yi. To kaga yadda bayan Allah suke tafiya. Sai shi kamar ka cewa Shehu me ya gani akan Annabi, sai ce walastu ara fil kauni shay'an uhibbuhu sai wal Mustafa al Mahmud fika wa indaka. Shi a kaunu gaba ɗaya duk halitta, in ka ce Allah komai kauni ne, to a kaunu gaba ɗaya, ko a mala'iku, ko a jinnu, ko a insu, ko a sammai bakwai, ko a ƙasai bakwai, ko gabar ko yamma, duk inda kaunu take, Shehu ya ce ya leƙa ya gani, shi bai ga wani abu da yake so irin Annabi Muhammad. To haka ake buƙatar tafiya a cikin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In aka ce a san Annabi, to ba a yi da wasa, da gaske ake yi. Haka bayan Allah suke a kullum tafiyar su a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske suke yi. Shi ya saka in muka duba a sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, ai ba su yi sako-sako ba. Ba kwa gana tafiya tasu ta yi nisa ba annabin ba, har dubawa suke su ga me ya rabi Annabi su nemi albarkar abu, me ya rabi Annabi su nemi albarkar abu. Wata rana Annabi ya kira sahabbai sun cika ɗaki, da suka zo kowa ya shiga, kowa so yake jiga shiga Annabi, suka cika ɗaki. Sai ga wani sahabi mai matsayi ya zo, Da ya zo ya leƙa ya ga ɗaki ya cika, sai ya raba daga cikin ƙofar ɗaki sai ya zauna. Annabi ya hango shi. Annabi sai ya cire mayafinsa mai albarka, sai ya jeho mar, sai ya ce, "Shimfiɗa ka zauna a kai, kar ka zauna a ƙasa." Da ya cafki mayafin, maimakon ya shimfiɗa ya zauna a kai, sai ya ɗaura a ƙirjinsa, sai ya tsotsi mayafin ya shafa a fuskar shi, sai ai ni yanzu na samu abin da kowa ma bai samu ba. Ruwan alwala aka zo zuba mar, aka yi alwalar da ya rage, sabai suka fara kokowa akan ruwan. Kowa so yake taɓa ruwan ya sha, in ya kai kurɓa ko kuma in bai kai kurɓa ba ya shafa a jikinsa. Inda wani sahabi zai zo daga baya ya ji labarin annabi ya yi alwala ya rage, an shafa ruwan, sai ya tambaya waye ya taɓa. Ya ka ce ga wani can ya taɓa, sai ya lallaba ya je zo na kusa da shi, sai ce, "Bawan Allah, an ce ka taɓa ruwan da annabi ya rage." Sai ce, "Eh." Sai ce, "Da wanda hannu ka taɓa?" In ya ce, "Da wannan hannun na samu na taɓa," sai ce, "Ba na hannun." Shi kuma sai karɓi hannun, sai ya goga a fuskar shi da jikinsa, ya ce, "Allah ka ban albarkacin hannun da ya taɓa ruwan da annabi ya taɓa." Aka sabai suke. Akwai almajirin Anas bin Malik, in ya fito da safe ba inda zai tsaya sai gurin su ya ce, "Malam, na zo ne ba don komai ba, kawai ina son ba na hannunka." In ya miƙo hannun sai ce, "Wannan hannun ya taɓa jikin annabin?" Ya ce ya taɓa. Sai ya ɗauki hannun sai ya shafa a goshinsa, ya ce, "Allah ba na albarkacin hannun da ya taɓa jikin annabi." Sai ya ce, "Ƙafafunka sun yi wa annabi aike?" Sai ce, "Eh." Sai ce, "To zauna." In ya zauna sai ce, "Ba ni ƙafafun naka." Sai ya kama dunduniyar Anas bin Malik, sai ya tsotsa ya shafa a jikinsa, ya ce, "Allah ka bani albarkacin ƙafafun da suka yi wa annabi aika." To haka da sahabban da tabi'an, kowa iya ƙoƙarinsa yake a san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na kusa da ƙarshe, abin da nake so kuma in kusa rufe mana da shi shine koyi da annabi. Idan ka ce kana son manzon Allah, to a same ka kana koyi da shi cikin biyayya, ka kure a biyayya bin annabi, kai koyi da shi. An shi saka Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam da ya tafi a san annabi da koyi da annabin, ai shi saka sai ya ce kai, idza sara khairun nas, sai ce sirtu wara'a, fa in halla yawman fal masiru ba'idun. Idan annabi ya shiga gaba, to bayan sa nake bi, koyi kenan. In annabi ya taka ya daga, to ni kuma sai in daura kafata a gurin inda annabi zai yada zango, to tafiya ta kare da shi. Cikin koyi da manzon Allah, inda zaka samu Shehu Ibrahim a zaune, wallahi zamansa zai gwada ne yaya annabi ya zauna irin wannan zaman su. Inda zaka tada Shehu yana cin abinci, cin abincinsa ƙoƙarin da zai shine ya ga yaya manzon Allah ya ci abinci, irin cin wannan abinci. In inda zaka tada Shehu ya tashi zai tafiya, to zai ƙoƙari ne ya ga da wace ƙafa manzon Allah yake fara miƙewa tsaye, in ya miƙe wacce yake fara ɗagawa, irin wannan Shehu zai kwatanta saboda koyi da manzon Allah. Ai shi saka can da ya tafi sai yake cewa, ni da kuke gani a san manzon Allah, a ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da ya ce laqad ahbabtuhu, sai ya ce hatta arani ya kuntuhu. Ƙaunar da soyayyar da ta tafi a manzon Allah, sai da na zama kamar shi. Komai duk abin da Shehu zai yi, to zai yi irin na manzon Allah ne. Ma'ana da ka zo ka ga Shehu, ko kai maƙin Shehu ne, sai ka tuna da Annabi Muhammad, sai ka san masoyin annabi ne na gaske. To shi yasa akwai buƙatar koyi da manzon Allah, ka so shi, ka so duk abin da yake so, kai koyi da shi. In ka so shi, to dole ka so sahabban shi, dole ka so ƴaƴan da ya haifa, dole ka so jikokinsa. Wata rana ya kira Sayyidina Ali da Sayyida Fadimatu Zahara da Sayyidina Alhassan da Sayyidina Husaini. Da ya ajiye su, sai da katon bargo na alfarma sai ya rufa. Da ya rufa sai ya ce, "Ku shigo ciki." Sai ya ajiye Sayyida Fadimatu a gaba, sai na Ali a gefenta, sai na Hassan da Husaini a gefensu. Nana Ummu Salama tana gefe a tsaye, ta ce, "Ya Rasulullah, amman alfarma in shigo." Sai Annabi ce, "Ki haƙuri, baki a cikin wannan gayyar."
Annabi ya sa hannun shi ta dama haka ya ɗago mayafin, ta nan ma hagu ya ɗaga ya ɗago mayafin, ya fidda hannunsa masu albarka ya ɗaga, sai ya ce wa Allah, ya Allah, ha'ula'i ahli baiti, ya Allah, waɗannan su ne iyalan gidana, Allah ka tsarkake su tsarkakewa. Sai lulluɓe su. Bayan fitowar sai yake cewa man ahabbani wa ahabba hazaini wa ahabba abahuma wa ummahuma kana fi darajati, kana ma'i fi darajati yawmal qiyama. Sai nuna ya ce wanda ya so ni, inji manzo Allah, ya kaunace ni, ya so ni, wa ahabba hazaini, sannan ya so Hassan da Husaini, wa ahabba abahuma, ya so babansu Sayyidina Ali, wa ummahuma, ya so mahaifiyarsu Sayyida Fatimatu Zahra, sai ce kana ma'i fi darajati yawmal qiyama. Ranar kiyama duk kololuwar darajar da na hau, zan sa a nemo wannan mutum a kawo min shi kusa da ni jami. To kaga dole kenan ka so shi, ka so sahabban shi, ka so iyalan gidansa, ka so ƴaƴansa da jikoki. Sai na Alhassan Bautana yana kan mumbari yana kuduba, sai ya ga zai wuce, sai ya sauko daga mumbarin, ya bar kuduban, ya je ɗauko shi, sai ya aje shi a dama da shi, sai ya ce wa sahabbai, haza sayyidukum, wannan shugaban ku ne, ku kaunace shi. Wata ran haka kawai ya ɗauke shi ya ɗaura a kafaɗarsa, sai ya ce Allah, ina son jikan nan nawa, kai ma ka so shi. Allah yake gayawa, ina son jikan nan nawa, ka so shi. Sai Allah ya ce na so shi. Sai Allah ya ce ka so duk wanda ya so shi. Ya ce na ƙaunaci duk mai ƙaunarsa. Wata rana a kawo shi yana kuka, me yake damun jika na? Sai aka ce ruwan sha ne ma ya rasa. Sai Allah, annabi yake ku kame shi, buɗe bakinka. Annabi sai ya zira mar harshen sa a cikin bakin shi, sai ce sha ruwan ta harshe na. Daga harshen manzo Allah yake tsotsar ruwa yana sha, ya sha ya koshi. Ga ya mu akwai ruwan da yake wannan ruwan haka yau sai na Alhassan ko Hussein. To na buɗe he ka so waɗannan, kai koyi da manzon Allah, ka nuna kai ba ka da komai sai nashi, duk abin da za ka yi kai koyi da shi. Hatta ɗazun nan cikin malaman da suka yi mana maganganu masu albarka a nan, suke nuna mana cikin koyi da annabi a irin babu wani sagiru kenan, a irin ɗabi'un shehu na wannan zawiya, Allah ya jaddada rama cikin raudarsa, irin koyin da yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka duba ga shi da abin da ya haifar mana san annabi da koyi da manzon Allah. To haka ya kamata mu zama. Amma san annabi muka ce a baki ne kadai, daidai ne hakan, amma ya kamata yadda muka ce muna son annabi a baki, aikin mu ma kuma sai ya nuna mu masoya annabi. Saboda haka yan uwa, ne na lokaci, zan takaita a nan. Muna tawassuli da wannan zama, Allah ya biya bukatunmu na duniya da na lahira. Muna roƙon Allah ta'ala marasa lafiya mu duka ya ba su lafiya, masu lafiya ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiyar mu. Wanda suka gabace mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mu da suka bari, Allah ya albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. Gonakinmu da kasuwanninmu, Allah ya sa albarka a ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ƙasar mu Najeriya, Allah ya ƙara mata albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala jihar mu ta Yobe ƙara mata albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Karamar hukumar mu ta Bali, garin Gashuwa, Allah ya ƙara mata albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم عن كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.